Akan Gaskiyata, babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Bata yi mamaki ba, don ta gama yarda da mijin nata a fannin ilimin addini. Ya yi zurfi ba na wasa ba. Bayan shafa addu'ar, ya juyo gare ta suna fuskantar juna. Ya tsare ta da waɗannan mayun idanun nasa masu ƙwarjini da hasken aminci. Cikin taushin murya da bata san yana da ita ba ya fara mata tambayoyi akan addini, cikin harshen Larabci. Ita ma cikin harshen Larabcin take amsawa. Inda take da rauni yakan tunatar da ita. Daga ƙarshe suka kuma rufewa da addu'a. Ya sanar da ita zai samo mata Islamiyya ta ci gaba, tunda ya ga ta yi nisa sosai a ilimin addini. A ganinsa bai kamata a dakushe ta ba. Tana masa godiya cikin raunin murya, wadda ta ƙara tsunduma sa cikin wani yanayin shauƙi na musamman. Da kansa ya zare ma Aisha hijab ɗin. Ita dai duk kunya da mamaki sun cika ta. Wannan sabon salon na Ya Khalil ya ɗaure mata kai. Ya mata umarni akan ta tashi ta koma kan sofa. Babu musu ta tashi, don babu wasa a cikin al'amuran nasa. Shi kam yana daurewa ne don kar Aisha ta kawo masa raini. Ficewa ya yi babu daɗewa sai gashi ya dawo, ɗauke da fresh milk da glass cup. Kusa da ita ya zauna. Kan Aisha na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta da har yanzu lalle yake raɗam, bai fita ba. Haka ma na ƙafafunta. Fresh milk ɗin ya zuba ya sha kusan rabi, sannan ya ɗora cup ɗin a bakin Aisha. Ɗago idanu ta yi ta kalle sa. Ganin fuskar nan babu alamun wasa ta lumshe idanunta tare da buɗe baki. Tana sha, sai da ta shanye tas sannan ya janye cup ɗin. Tashi ya yi da su a hannu ya ɗora bisa durowar gefen gado. Ya shiga bayi. Kusan mintuna 20 sai gashi ya fito ɗaure da tawul. Aisha ta yi saurin rintsa idonta don ta tsorata da ganinsa haka. Shi kam bai ma san tana yi ba ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka mu kwanta. Ko ba kin ce barci kike ji ba?" Jinjina masa kai ta yi, don babu bakin magana. Me yasa zai ce wankan ma a ɗakinsa za ta yi? Yana nufin barcin ma tare za su yi? Ita kam yau ta ga ta kanta. Me Ya Khalil ke nufi da ita ne? Da wannan tunanin ta shiga bayinsa ta yi wankan, ta yi brush. Duk wani abin ƙamshi da ta yi karo da shi a bayin sai da ta yi amfani da shi. Ta saka farar rigar wankansa. Tsaye ta yi ta kasa fita saboda kunya. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Ki fito ki yi shirinki. Ni na fita falo." Bai jira cewarta ba ya fice abinsa. Ya san in har yana nan ba za ta fito ba ɗin. Tana jin alamar fitarsa ta fito. Cikin mamaki take kallon kwalliyar furanni da aka ma gadon. Har ta shiga wanka dai babu su. Kuma blue ɗin bedsheet ne ma a gadon ɗazun. Amma yanzu an lailaye shi da fari tas. Sannan aka ƙawata tsakiyarsa da furanni ja da farare. An yi love ƙato da shi. Mansa ta ɗauka ta shafa mai sanyin ƙamshi, ta feffesa turarukansa. Tunanin yadda za ta ɗauki kayan barcin take yi zuwa ɗakinta. Idonta ne ya sauka a kan rigar da ke gefen gadon, fara mai adon furanni jajaye. Ɗaukar rigar da take ta wani bala'in ƙamshi ta yi ta buɗe. "Kut!" ta faɗa, tana zaro ido waje da buɗe baki. Me Ya Khalil yake nufi? Ni Shatu ɗiyar Abubakar? Wai ni zan saka wannan rigar na tsaya a gabansa? Kai, impossible, wallahi ba zan iya ba. Ai wannan rigar da ita da babu duk ɗaya ne. Shi ko kunya ma baya ji? To amma kuma idan ban saka ba akwai matsala fa. Bara kawai na saka kafin ya shigo. Sai na saka hijabi. Kin ga na rufa ma kaina asiri kenan. Cikin hanzari ta saka rigar, cif tai mata tamkar an gwada ta. Gashi ta mata bala'in kyau, ta haska farar fatarta. Ta juya tana faɗin, "Wow, amma fa na haɗu wallahi. Ko a ina Ya Khalil ya siyo rigar baccin nan? Ni ban ma taɓa ganin kyawun rigar bacci irin ta ba." Da sauri ta tufke gashinta, don Aisha dama can ba ta son kitso. Kullum kai a tsefe. Sai mama ta mata tsiya take yi ko gudun dukan makaranta.
To kuma zamanta a Turai ɗin nan ya kuma lalata ta akan ƙin kitso. Hijab ɗin da ta yi sallah ta ɗauka ta zumbula. Tana gama sakawa kuwa Ya Khalil ya shigo ɗakin. Tsaye ta yi jikin madubi ta yi ƙasa da kanta. Ta kasa ɗagowa ta kalle shi saboda kunya. Gani take yi kamar yana kallon rigar tata. Cikin takunsa na natsuwa da ƙasaita ya ƙaraso inda take. Zuciyar Aisha ta ƙara ƙarfin gudu da sauri-sauri. Sai da Ya Khalil ya kalli gadon ya ga babu rigar, sannan ya matso kusa da ita. Kuma yin ƙasa ta yi da kanta. Guntun murmushi ya saki. Sannan a hankali ya kai hannu kanta yana ƙoƙarin cire hijabin. Da sauri ta dafe tana faɗin, "Please, Ya Khalil, ka bar min." Ta yi maganar kamar za ta yi masa kuka. Harara ya sakar mata, wadda ta saka ta cire hannunta. Shi kuma ya cire hijabin. Da ƙarfi Aisha ta rintsa idanunta, siraran hawaye na bin kumatunta. Yanzu kam ta daina mamaki, sai dai tsoronsa da ya fara shigarta. Ta rasa dalilin Ya Khalil na yi mata hakan. Ya Khalil kam ya gama mutuwa a tsaye, saboda ƙare ma halittar Aisha kallo da yake yi daki-daki. Rigar ta yi masifar yi mata kyau fiye ma da zatonsa. Tamkar an halicci rigar a jikinta ne. Bai san sanda ya fusgo da sanyayyen huci ba. Ya saka hannunsa yana share ma Aishar hawayen da ke zirara a kumatunta. Har yanzu idanunta a rufe suke. Ya ɗan lumshe idonsa yana sakin guntun murmushi. Ta ɗan bashi dariya. Ashe duk tsiwar tata matsoraciya ce haka? Ji ta yi kawai ya manna ta da jikin shi. A tare suka saki sanyayyar ajiyar zuciya. Cikin wata irin muryar da Aisha bata taɓa zaton Ya Khalil na da makamanciyarta ba ma. Bare ita ɗin yake mata magana cikin kunne. Ashe duk tsiwar kin nan, ke ɗin matsoraciya ce surely? Gaban Aisha ya faɗi don jin sunan nan a karo na biyu daga bakinsa. Ya ci gaba da faɗin, ke ɗin fa jaruma ce mai kare mijinta daga harbin bullet. Matar police ai police ce, inji masu iya magana. Gaba ɗaya kalamansa sun dulmiye ƙwaƙwalwarta a wata duniyar tunani. Kafin ta dawo hayyacinta, ya ciro ta daga jikinsa. Ya kamo hannunta da aka ƙawata da zanen lalle ya sumbata, sannan ya ce, "Buɗe idonki." Babu yanda za ta yi, dole ta buɗe idon nata. Amma ta kasa kallon inda yake. Shi ya mata jagora har gaban gadon, don ta kasa buɗe idonta da kyau saboda kunya da tsoro. Ya ce, "Buɗe idonki ki kalli gadon nan." Buɗe idonta ta yi sosai bisa gadon. An lailaye shi da farin bedsheet da flowers ɗin sun yi kyau sosai a gadon, sai ƙamshi furanni suke yi. An yi wani rubutu da flowers ɗin a tsakiya, wanda Aishan ta kasa ganewa. Amma sai ta ga kamar ta taɓa ganin rubutun. To amma a ina? Wannan shine abin tambayar. Bata kai ƙarshen tunaninta ba, ta ji an sure ta an dire bisa gadon. Kafin ta yi wani yunƙuri, ta ji bakinsa cikin nata. Abubuwa masu wuyar fassara ga Aisha suka ci gaba da gudana. Tuni tsoro da firgici sun gama cika ta, jikinta sai ɓari yake. Shi kansa boss ɗin jikinsa tsuma yake yi, abinka da sabon shiga. A hakan na jawo 'yan ƙafafuna da alƙalamina na yo waje. Cikin sanda da dabara suka haura katangar. Su kusan shida ne, kuma duk garada majiya ƙarfi da ƙuruciya. A hankali suke zagaye ɓangaren na su Ya Khalil ɗin, wanda Hajiya Kaltum ta yi masu kwatancensa. Gwaska ya ce, "Mu fa yi komai da lura. Kun san dai mijinta ko wane ne. Amma Hajiya ta tabbatar min baya cikin gidan, ita kaɗai ce. Don haka ku mu ƙwamuso ta cikin taka tsantsan mu fice kawai." Su Gwaska suka gama zagaye gidan, kowa ya tsaya inda ya dace. Suna hasashen yadda za a yi su shiga ainihin cikin gidan. Ya Khalil kam yana can rungume da Aisha da ke ta kukan da muryarta ma ba ta fita. Wani irin tausayinta da ƙaunarta na ratsa dukkan wata gaɓa da magudanar jini ta jikinsa.
Yana godiya ga Allah da ya masa kyautar samun mace ta gari, wadda ta riƙe mutuncinta, ta kuma kawo shi inda ya dace. Sosai sosai kukanta ke sukar zuciyarsa, amma ya kasa hana ta, don shi ma ba shi da wani ƙarfi. Ga wani zazzaɓi da ke neman rufe sa. Duk da ba lokacin sanyi ba ne ba, amma rawar sanyi yake yi. Yana so ya ja bargo ya rufe sa, amma ya kasa hakan. Kuma matsa Aisha ya yi a jikinsa saboda taimako da ɗumin jikinta ke bashi. Aisha ta fara tsagaitawa da kukan da take yi saboda jin Ya Khalil na rawar sanyi. Ga wata matsa da ya yi mata, ko numfashin kirki ba ta yi. Duk da ɗakin akwai duhu, hakan bai hana ta buɗe idanunta ba da ƙyar, don sun mata jingim saboda kukan da ta gurza. Ba ta ganinsa sosai, ɗakin babu fitila, duk ya kashe. Sai hasken fitilun waje da na farin wata da sukan ɗan hasko gilas ɗin windows ɗin. Tana ƙoƙarin miƙa hannu ta kunna fitilar gefen gadon, kuma aka ɗauke wutar ma gaba ɗaya. Ya rage hasken farin wata ne kawai. Hakan ya yi ma su Gwaska daɗi sosai. Za su gudanar da aikinsu cikin kwanciyar hankali kenan. Duk da ta yi bala'in wahaltuwa, hakan bai hana ta son tashi don ta taimaki Ya Khalil ɗin ba. Rawar sanyi yake yi sosai, har haƙoransa na haɗuwa waje ɗaya. Matse ta yayi, don baya son ta bar jikinsa. Muryarta a dakushe cikin wahaltuwa ta ce, "Ya Khalil, ka bari na tashi, ko fitila na kunna." "Kar ki bar jikina Aisha, sanyi nake ji. Ke dai ki lulluɓe mu." Yaya yayi maganar cikin dauriya. Bata iya cewa komai ba, don ita ma ba wai lafiyar gare ta ba. Da ƙyar ta yunƙura ta jawo bargon ta kuma lulluɓe su da kyau. Kamar wasa, Ya Khalil ya rikice mata sosai. Ga jikinsa ya yi masifar zafi, sai rawar sanyi kuma yake yi. Ita kanta kamar zazzaɓin ke son kama ta. Ga azabar zugi da ƙasan take yi. Ga kuma Ya Khalil ya hana ta koda motsin kirki. Ya manne ta tsam da jikinsa, sai hawayen wahala da tausayin Ya Khalil ɗin take yi. Ta rasa ya za ta yi. Kamar wasa, ta fara jiyo motsin takun mutum ta bayan windows ɗinsu. Ta ɗaga ido da ƙyar sai ta hango inuwar mutum. Wata irin faɗuwar gaba ta same ta. Ita ma sai jikin nata ya fara rawa. A hankali cikin raɗa ta ce, "Ya Khalil, kalli mutum jikin window ɗinmu." Bai ji ta ba, saboda muryarta a dasashe take, ba ta fita da kyau. Ta kuma matsar da bakinta saitin kunnensa ta faɗa masa. Duk da halin da yake ciki, bai hana shi ɗago kai cikin hanzari ba, ya kalli window ɗin shi ma. Shiru yayi yana nazarin inuwar mutum ɗin. Aisha za ta ƙara magana yayi saurin rufe bakinta alamar shiru. Shirun kuwa ta yi, sai dai duk tsoro ya dabaibaye ta. Da ƙyar ya iya miƙa hannu ya ɗauki wayarsa da ke gefen gadon. Komai yanayinsa cikin dabara da taka tsantsan yake yin sa. Da kuma jan bargon ya lulluɓe su sosai. Sannan ya kira lambar Adams. A taƙaice ya masa bayani ya kashe wayar. Ita dai Aisha duk ta shiga damuwa. Gani take yi kafin su Adams ɗin su zo ma mutanen sun yi yanda za su yi da su. Su Gwaska kam na can suna nazarin yanda za su shiga gidan. Ɗaya daga cikinsu yana gwada wani ɗan ƙarfe a ƙofar falonsu ko zai buɗe. Cikin ikon Allah kuwa ƙarfen ya buɗe ƙofar falon su Aisha. Daɗi ne ya cika shi. Ya dunƙule hannu yana faɗin, "Yes." Jin hakan wanda ke a kusa da shi ya matso yana tambayarsa, "Ta buɗe?" Ya ce masa, "Eh, ta buɗe." Zagayawa ya yi domin sanar da su Gwaska, shi kuma ɗayan ya shiga cikin falon. Hankalin Aisha ya yi masifar tashi, don bata san da me mutanen suka zo ba. Amma a mamakinta, sai ta ga Ya Khalil ta kansa kawai yake yi, ba wai damuwa da mutanen ba. Don har yanzu yana manne da jikinta, da ta yunƙura don ta tashi zai ce, "Please, kar ki bar ni, sanyi nake ji." Abu 10:20, in ji Aisha. Motsi suka fara ji alamun ana taɓa ƙofar ɗakin, amma an ji ta gam a kulle. Suna ta ƙoƙarin Saka ƙarfen nan don su buɗe amma sun kasa. Saboda key ɗin yana a jiki, Ya Khalil bai zare ba. A tsorace Aisha ta ce, "Ya Khalil, za su shigo fa."